بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. Sai an matso da نعم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ci gaba da ɗan abin da Allah ya ba mu iko karantawa daga littafin Ashifa na Alqadi Iyad. Yau kila karatun ba zai yawa ba, za mu yi abin da bai wuce rabin awa ba saboda wasu uzurrurruka. Insha Allahu sati mai zuwa kuma akwai karatu da za a yi na muhadara shahariya wanda masallaci ke shiryawa, so da haka zai zo ranar Alhamis insha Allah. Don haka ba za mu sami karatu, kila za mu sa wata rana daga cikin ranaku mu yi karatu. Muna cikin karatun muqaddima, ya ce amma ba'du, ashraka Allahu qalbi wa qalbaka bi anwaril yaqin wa latafa li wa laka bima latafa bi awliyaihi almuttaqin. Watan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da ni da kai, ya mana lutufi, amma saboda fiƙihu mai zurfi da yake da shi, saboda allatifu yana zuwa, allutfu yana ya zuwa alƙur'ani, ya yi ta'addi da haruffa biyu, ya yi ta'addi a wani waje da ba'i, inna rabbi latifun bima yasha'u, bima yasha'u. Saboda haka sai ya amfani da wannan ko lima yasha'u, ko afwan, lima yasha'u, lima yasha'u. Sai ya amfani da wannan, sai ya ce wa latafa li. Wani waje kuma Allahu latifun bi ibadihi, bi ibadihi. Saboda haka sai ya ce bima latafa bi awliyaihil muttaqin. Wato duka nau'o'in lutufin, lutufin da yake ta'addi da lami, inna rabbi latifun lima yasha'u, da lutufin da yake ta'addi da ba'i, Allahu latifun bi ibadihi, duka nau'o'insu Allah ya mana irin wanda ya yi wa waliyansa masu jin tsoron Allah. A waliyan Allah subhanahu wata'ala, in aka ce waliyai, su ne bayin da Allah ya zaɓe su, saboda su duk abin da mutane suka saba yi wa kansu, su wannan abin sai suka yi wa Allah. Duk abin da ɗan adam ya saba ya yi wa kansa, shi waliyi sai ya yi wa Allah wannan abin. Ɗan adam ya saba sa'ayi don nema wa kansa, shi in ya nema sai ya ba Allah, ya bayar cikin lamarin Allah. Ɗan adam ya saba tattalin lokacinsa don kanshi, shi lokacinsa sai ya ƙarar don Allah. Wato duk lokacinsa in ka gan shi, qul inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, lillahi rabbil alamin, la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Lamarinsa gaba ɗaya ya baiwa Allah. To Allah sai ya karɓan masa abin da mutane suka saba yi wa kansu, sai yana masa. Ina fatan mun fahimta. Saboda shi ya ba Allah nashi gaba ɗaya, sai Allah ya karɓan masa abin da duk ɗan adam yake yi wa kansa, sai Allah ya koma shi yake yi masa. To shine zaka ji Allah subhanahu wataala yana ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Dan mene? Domin Duka waɗannan ya tafiyar da su cikin lamarin Allah. Wannan shine mafi sauƙin abin da za a gane waliyi. In an ce wane ne waliyi, shine wanda ina ka fito lamarin Allah, ina za ka lamarin Allah, me kake yi lamarin Allah. Rayuwan shi gaba ɗaya ya bayar dan Allah. A ƙa'ida Allah subhanahu wataala ya raba maka lokacinka. Akwai lokacinka da ya ce ka bashi dole, su ne kamar lokutan sallah, kamar lokutan azumi da Ramadan. To akwai lokacin da ya bar maka, in ka so ka je kasuwa, kai sana'a, shi ma sashin ibada, ka yi don Allah a babin ibada, don ka yi hidima ga Allah. In ka so ka yi duk abin da kake so da lokacin, matukan baka saka cikin haram ba. To shi waliyi har wannan lokacin da Allah ya bar masa, sai ya ƙarar da lokacin dan Allah. In ya je kasuwa, zai je ne dan ibada, amma ba zai manta zikirin shi a kasuwa ba. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha. A kasuwan ma qudiyatis salatu fa, an riga an idar da sallah, amma har yanzu dai bai bar zikirin Allah ba. To kuma shine abin da yake nuna mana a hadisin ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Wajibi kowa ya zo da farilla. To bayan farilla, waliyai sai suka yi ƙari akan farilla da yawaita nafilfili, da yawaita nafilfili. Nafilfili, aka ce nafila, duk abin da ake neman kusantan Allah da shi, ko menene, ko da gyaran dattin drainage ɗin unguwa ne, nafila ne. Idan kai dan Allah, dan hidima ga addinin Allah, kai dan neman kusanci da Allah. Tunda mun tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana al-imanu bid'un wa sittuna shu'batan, a'laha la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha ani tariqi. Kaga ashe kawar da dattima akan hanya sashi ne daga cikin sassan imani da Allah subhanahu wata'ala. To waliyi shine wanda ya bai wa Allah rayuwansa gaba ɗaya, ya bai wa Allah kansa, to sai Allah subhanahu wata'ala ya jibinci lamarinsa, sai ya riƙa masa abin da mutane suka saba yi wa kansu. To shine idan waɗannan abubuwan suka zo wanda suka saba da hankali, sai ka ji an kira abin karama. Karama watan karamci ne daga Allah subhanahu wata'ala ya yi akan wannan bawan. Saboda kuma mun sani ka'idan malaman ahlus sunna wal jama'a shine duk abin da zai ya zama mu'jiza ga wani annabi, to zai yi kuma Allah ya fitar da shi a hannun wani waliyi da sunan karama ba tare da haɗuwa da tahaddi ba. Saboda haka duk abin da ka sani na mu'jizozin annabawa, zai yi Allah ya bayyana shi a hannun waliyi da sunan kuma karama. Wannan ijma'i ne na malaman musulunci. Allazina sharrafahumullahu bi nuzuli qudsihi, su wane ne waliyai? Sai yake ba da sufofinsu, ya ce su ne wanda Allah ya girmama su, ya sa suka a cikin baƙuncin halaransa, watan kullum suna wajen Allah sun tare. In aka ce nuzul shine kaman liyafa, watan kullum suna cikin liyafa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wato misali yawaita zikirin Allah, yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yawaita sallah, yawaita azumi, waɗannan abubuwan to su ne biyafa a cikin hadarar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa auhashahum min al-khaliqati bi unsi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa suka ya wahashar da su, wato ya sa suka zama ba su natsuwa, ba su jin daɗin zamantakewa da mutane. Aka kore musu jin daɗin cakuɗa da mutane saboda jin daɗin kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya zama ba su, wato kullum, ba yana nufin cewa za su koma daji su zauna su daina fita daga cikin mutane, a'a, watan har lokacin da suke mu'amala da mutane, su Allah suke mu'amala da shi. Abin da ake nufi da Allah suke mu'amala da shi, yardan Allah suke nema cikin mu'amalansu da bayan Allah, umarnin Allah suke bibiya a lokacin da suke mu'amala da bayan Allah, da hanin Allah. Suna kallon me Allah ya ce a yi ma mutum, ba me mutumin ya yi. Kamar yadda muke yawan faɗi, idan mutum ya gaishe ka, ka gaishe shi, Ai ba kai komai ba. In ya zage ka, ka zage shi, ai ba kai komai ba. Amma idan ya gaishe ka, ka gaishe shi, ya ƙi gaishe ka, ka gaishe shi, ya zage ka, ka gaishe shi don Allah, to yanzu ne aka san ba shi kake kallo ba, mahaliccinsa da ya yi maka umarnin kyautatawa kake kallo. Don haka sawa'un shi bawan ya kyautata ko bai kyautata ba, ba ya da alaƙa da kai me za ka yi masa, domin kai dan Allah kake yi. Shine abin da za mu iya fahimta daga faɗin Allah subhanahu wataala: idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Menene idfa billati hiya ahsan? In zaka mayar da martani, ka mayar a maqamin ihsani, ka mayar a maqamin ihsani, maqamin waliyan kenan. Idan zaka mayar a maqamin ihsani, to da wanda ya kyautata da wanda ya munata duk zaka kyautata masu, saboda kai yardan Allah kake nema cikin mu'amalanka, ba yardar da wannan mai kyautatawan ko ramawa akan wannan mai munatawan ba. Wa khassahum min ma'rifatihi wa mushahadati ajaibi malakutihi wa athari qudratihi bima mala'a qulubahum habratan wa wallaha uqulahum fi azamatihi hayratan. Watan Allah ya keɓe su da saninsa da kuma gani, wato sanin Allah subhanahu wata'ala gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imta wa bawa na riskan sanin Allah subhanahu wata'ala, da kuma ganin ababen mamaki na malakut na Allah subhanahu wata'ala. Wata aka ce malakut, galiban ana nufin a alamin Allah subhanahu wataala wanda ya fita daga riskan ɗan adam a hali na ɗabi'a. Zai yi ka ce abin da Turawa ke cewa metaphysics, zai yi wara a metaphysics ɗin ma. Watan duk dai shine zaka ji Allah yana faɗin ma Annabi Ibrahim ko wakadhalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Yaqini ya dawo da muka yi magana. Da ji kake yi a ce mala'ika, ji kake yi a ce aljani, ji kake yi a yi maka maganan sifofin Allah, ji kake yi kaza kaza. Waɗannan abubuwan duk jin su kake yi ka yadda dan imani, ilimi gare ka. Amma Annabi Ibrahim sai Allah ya nuna masa wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi waliyakuna minal muqinin, ya sami ainul yaqini, ya wuce wancan makamin na ina jin labari kuma na yadda, ya koma ya san abin da yaqini. Wannan shine malakut, mawara al-mulk. Mutane da yawa sun riskansu ya taƙaito. Abin mamaki kuma, wato da wanda ba su imani da Allah ba, ilimin physics din, natural ilmoman wani waje da sukan yarda cewa to daga nan kam akwai wani abu ba mu san shi ba, amma akwai wani abu gaba da nan wanda yake ɓoyayye ne. Suna mashi sunaye mabambanta, dan sunan Allah ne dai sai wanda Allah ya shiryar zai iya ambata, amma suna gane akwai wani abu wara'a duka waɗannan abubuwan da ɗan adam yake riska. Wannan kuma bayyanannen abu ne, kasa gane wannan ma wato daƙiƙancin da za ta hana mutum ya fahimci wannan a bar mamaki ce. Idan yanzu haka ilimin ɗan adam ya kai ya san zai iya takbirin abubuwa, ya girmama abubuwa ta hanyar na'urori, sai a ga abin da ido mujarrada ba za ta iya ganin shi ba, kila sai an ninka girmanta sau dubban ɗaruruwa, sai kuma ya iya, watan ƙarfinta nake nufi, sai kuma ya iya riskan wannan abin yanzu, wanda yake magabatanmu in ba ta hanyar Allah ya ilmantar da su ba, ba su da hanyar da za su iya riskan waɗannan abubuwa. Kuma kullum ɗan adam cikin waɗannan iktishafa ɗin yake. To duka waɗannan dai suna cikin malakut, musamman idan an yi isnadin malakut a gefen almulk. Wa athari qudratihi, In muka lura, ya kawo abin matakai guda uku, wanda yake a wajen masanan Allah subhanahu wataala za su ɗauke su wato matakai ne dama guda uku. Na farko ma'rifatihi, na farko ma'rifatihi subhanahu wataala. Na biyu mushahadati ajaibi malakutihi, wannan a wani makami ne bayan wannan. Na uku mushahadati athari qudratihi, ni da kai, alfarqu ba'da jam'i, ni da kai da wannan da komai da komai duka ai atharu qudratillahi ne ko? Duk wani abu da yake kan maganan nan da nake yi, tafiyan da nake yi, a masallacin nan da komai, duka alamomi ne na ikon Allah subhanahu wataala, ko ba haka ba? Wanda ake iya gani, wanda ake riska, watan sarayani mabambantan, ana kiransu af'al. To saboda haka dai waɗannan matakai ne guda uku, kowa yana da abin da yake riska. Wani baya iya wuce atharul qudra din, mumini ne cikakke. Dan wanda ba mumini cikakke ba, shi ba zai ga asarul qudra ba, shi zai ga aikin ɗan adam ɗin ne. In wuƙa ta yanka, zai ga wuƙa ce ta yanka. Idan bindiga ta kashe, zai ga bindiga ne ya kashe. Shi kuma mumini zai ga cewa Allah ne ya sanya ikonsa cikin wuƙa ya bata daman yankawa, Allah ne ya sanya ikonsa cikin magani ya bashi daman warkarwa, wa idza maritu fa huwa yashfin. Allah ne ya sanya ikonsa cikin abinci ya bada daman ƙosarwa. Wannan mafi ƙanƙantar makamin mumini kenan, ba ƙasa da wannan ko akwai? In ya ƙara gaba sai ya kai makamin da zai iya riskan ajaibu malakutillah. In ya ƙara gaba sai ya kai makamin da zai iya riskan ma'arifatu haƙa'iƙillahi subhanahu wa ta'ala. To haka dai ya jero su guda uku. Bima mala'a qulubahum habratan, watan da abin da ya cika zukatansu jin daɗi. Domin a shi masanin Allah, waliyi, zaka gan shi cikin tsumma, cikin datti, ba abinci, ka riƙa ganin kaman kai kana cikin ni'imar da baya ciki. Alhali kaman yanda wani daga cikinsu yake faɗi cikin waliyai ɗin, ya ce wallahi da mutanen duniya sun san daɗin da muke ciki, da za su yaƙe mu da takobinsu don su ƙwace. Muna cikin datti ɗin, muna cikin rashi ɗin, muna cikin yunwa ɗin, muna cikin kaya ash'asa akbara ko? Amma ga nan Allah yana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana rubba ash'asa akbara zi timraini madfu'in bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. In ya ce Allah kawo abinci, sai Allah ya kawo. In ya ce Allah kawo duk abin da yake so. Amma ya zaɓi son Allah, ya bar son waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Saboda haka in ka gan shi cikin tsumma, kar ka ɗauka dan ba zai iya ya nemi Allah ya yi. Allah ma ba cewa ya nema ba, ni ne yanzu na ce nema. Shi cewa ya yi ya rantse wa Allah sai ya yi, kuma Allah zai yi. Allah za ka yi kuma ya yi. Ko shine law aqsama ala Allah la abarrahu. To kaga wannan, amma sai ka gan shi wato yana rayuwa saboda mushahadan waɗannan abubuwan, ni'iman da yake ciki da jin daɗin da yake ciki na mushahadan ajaibul malako da atharil qudra da tajalliyatiz dhat, sai su hana shi shagala ko kallon wani Allah subhanahu wa ta'ala. Shine mala'a qulubahum habratan wa wallaha uqulahum fi azmatihi hayratan, kuma watan ya kidimar da kwakwalansu cikin girman Allah. Domin Allah in an ce ma'arifatullahi, kar ka ɗauka irin sani na da saninka da abubuwa ne, yanda kila zaka iya sanin abu har kai ihaba da sanin shi. Shi Allah subhanahu wataala, gwargwadon yanda bawa yake kusantansa, gwargwadon yanda yake ƙara kiɗimewa a jalalansa da azamansa, gwargwadon yanda yake ƙara saninsa, gwargwadon yanda yake ƙara jahiltan haƙiƙarsa da inniyarsa. Shine zaka ji masu suna amfani da ramzin alhuwiyatul mutlaqa. A zaka ji a menene dalalun bi dhatillahi ainu hidayatin. Zaka ji dai abubuwa da yawa, lafuzza makamantan waɗannan da dama suna amfani da shi na attihu wa dalal.
Domin a wannan haira ɗin, wannan kiɗimewan da masanin Allah subhanahu wataala yake shiga ciki saboda kusantan Allah subhanahu wataala, saboda ƙarin, wato ba sani ne irin sanin lissafi ko sanin karatun takarda da ko da yake ko thalathatu ashbar, kila yana ishara zuwa ga wannan ne. Man jawaza ash-shibra al-awwal takabbara, wa man jawaza ash-shibra ath-thani tawada'a, wa man jawaza ash-shibra ath-thalitha alima annahu la ya'lamu shay'a. Yace ilimi matakai uku ne. Wanda ya tsallake mataki na farko sai ya fara girman kai, yana jin mu ne malamai, yana takama, yana fasa kai cikin gari, shi ma ya zama malami cikin al'umma. Wanda ya wuce mataki na biyu sai ya kaskantar da kai, gane kai ashe dai fa qul lil ladhi yad'i fil ilmi falsafatan alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Ashe abin da ba mu sani ba sun fi abin da muka sani yawa. Ashe kullum dai abin da muka sani ɗan kaɗan ne, kamar yadda Hadiru alaihi salam ya gaya ma Annabi Musa alaihi salam, da ilimina da iliminka a cikin ilimin Allah bai wuce ɗigon da wannan tsuntsuwan ta ɗan sa bakinta ta caka a cikin teku ba. Wannan ma misali ne. Law anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru midaduhu, ko mene, yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah, ma nafidat kalimatullah. To haka dai duka a wannan duka ma misalai ne, misalai ne. Lamarin Allah ya wuce haka. Wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin. To kuma idan aka ce uqul da qulub a wajensu duka suna ɗaukan ma'ana ɗaya, da yake matakai ne, kamar yadda muka sani matakai ne, wato da nafsu da aqlu da qalbu da ruhu da sirru, dukansu ana amfani da su, matakai ne, amma za su iya ɗaukan duka ma'ana ɗaya. Za a ga Alƙur'ani yana amfani da su a wurin juna ko wala qad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun, sai ce la yafqahuna, lahum qulubun la yafqahuna. Ko ai kaga qulub aka ce, amma sai aka ce la yafqahuna biha. Ko walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humud dallun. Ko kaga lahum qulubun la yafqahuna, Allah subhanahu wataala ya faɗa. Wani wuri Allah subhanahu wataala ya ce afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna. Ko suna kaga dai duka a suna zuwa da wannan ma'anan ai lahi da qalbu ake yi, shine fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. Faja'alu hammahum bihi wahidan, watan sai suka tattara himmansu gaba ɗaya ya zama abu ɗaya. Watan ham ainihin shi ana nufin damuwa, amma a nan ba ana nufin damuwa ba, ana nufin watan himmarsu gaba ɗaya sai ta tattaru cikin lamarin Allah. In ba su da wata damuwa su in ba lamarin Allah ba, ba abin da yake burge su ko abin da Bahaushe ke cewa yake ɗaɗa su da ƙasa in ba lamarin Allah ba. Shine ja'alu hammahum wahidan, lamarin su gaba ɗaya lamarin Allah ne kaɗai. Duk wani lamari da ba lamarin Allah ba, wa hashahumullahu subhanahu wa ta'ala anhu. Walam yarau fi daraini ghayrahu mushahada. Kuma a cikin duniya da lahira, koko a cikin halatul jam'i wal farq ko halatul sahwi wal mahwi, ba su da wanda suke gani idan ba Allah ba. Waton hankalinsu gaba ɗaya ya taƙaita cikin duba zuwa ga lamarin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba idan kamar yadda dai muka faɗa a baya, idan suka kalli bawa to suna kallon atharu qudratillahi ne, ko suna kallon ajaibu malakutillahi. Ba su da abin da suke kallo sai Allah, ba ruwansu da mutane, ba su yi don mutane, ba su nema daga wajen mutane, gaba ɗaya himmansu ta tattaru cikin Allah subhanahu wa ta'ala. Fahum bi mushahadati jamalihi wa jalalihi yatana'amu. Su suna cikin jin daɗin, kamar ka ce suna cikin jin daɗi na bayarwa da hannun Allah. Suna cikin jin daɗi idan Allah ya bayar, suna cikin jin daɗi in Allah ya hana. Wata aka ce jamala shine abubuwan da rai take so. In aka ce jalala shine abubuwan da rai ba ta so yake mata nauyi. To da abubuwan da rai take so da abubuwan da rai ba ta so duk su daɗinsa suke ji tunda daga wajen Allah ne. Mazallatul izzul qadimu jalaluhu jamaluhu jalalun fayabdu bil jamalil mujaddadi ko ishtaddi azmatu tanfariji al azmatu miftahul faraji inna ma'al usri yusra. Haka su dai wato tun da dai daga wajen Allah ne, kamar na Annabi Ibrahim alaihi salam ko kissansa da ake bayarwa, duk da an yi magana akan ingancin shi, amma dai ma'anansa tabbatacce ne ko da mala'ika Jibril ya zo masa lokacin da aka jefa shi cikin wuta, ya tambaye shi kana da buƙata? To muhimmi dai ya ce zuwa gare ka babu. Ya tambaye shi a'a dama yana nufin zuwa Allah ne. Ya ce a'a, to ai saninsa da abin da nake ciki, daɗin cewan Allah ya san halin da nake ciki, wannan daɗin ya wadatar da ni daga in tambaye shi cewan ya canza mun wani yanayi. Ilmuhu bi hali yugni an su'ali. To idan a bayi wannan duka ana gaya mana sifofin waliyai ne, su ne waɗannan waɗanda da jalala da jamala duka tana'um suke yi da su, duka murna suke yi da su. Muna yawan ba da kissan yarinyar nan ko wata yarinya wacce mahaifinta ya bi ayarin hajji. Mahallu shahid dai a ciki shine lokacin da abin da ake zato na jin daɗin ya zo, ita shine ma ya sa ta kuka. Lokacin da aka rasa tana cikin jin daɗi, sanin cewa wallahi babansu ya bar su wajen mai bayar wanda ba zai hana ba, subhanahu wa ta'ala. Lahijin bisadiqi qawlihi qulillah thumma dharhum fi hawdihim yal'abun. Yace suna ɗamfare da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ka ambaci Allah, ka ce Allah, ka bar su a cikin haud ɗinsu suna ta bige-bige, suna ta ɗimauta, suna ta wasa, kai dai ka tsaya wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To su suna ɗamfara a nan wajen, suna nan a tsaye wajen Allah subhanahu wa ta'ala, suna nan wajen Allah, kamar da yadda Allah ya ga manzan Allah, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna ba jannatahu ba, ba na'imahu ba, ba komai ba, yuriduna wajhahu. Kuma ka san dukkan malamai sun san aka ce yuriduna wajhahu ana nufin yuriduna Allah, ko yuriduna Allah. Fala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu. Kamar yadda nace ba za mu tsawaita karatu ba, za mu yi minti 30 kawai saboda uzuri. Za mu haƙura haka nan insha Allah. Ga nan dama za mu tashi fa innaka karrarta alayya su'ala, so ya zo daidai. Saboda muna da wani uzuri da yasa dole za mu dakatar. A yi haƙuri insha Allah. Amma ina fatan kila Ranar Asabar kafin tambayoyi mu ɗan taɓa Ashifa insha Allah, saboda kamar yadda na ce ranar Alhamis mai zuwa ba za a sami ba. Na ga malamai sai yanzu suke shigowa kuma na rufe littafi, a yi hafuwa. In Allah ya ranar Asabar za mu ci gaba daga nan. Allah subhanahu wataala ya amfane mu da abin da muka yi. Allah subhanahu wataala ya haƙƙaƙa mana waɗannan ma'anonin na waɗannan waliyan awliya'ihil muttaqin, an yaltufa li wa laka kama latafa bi awliya'ihi almuttaqin, ko bima latafa bi awliya'ihi almuttaqin. To Allah subhanahu wataala ya samu cikin waɗannan awliya'ullahi muttaqun ɗin waɗanda aka ambata mana sifofinsu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.